Yazidu wa yanqus, imani yakan karu sannan yakan ragu. Tunda Allah ya ayyuhal ladzina amanu aminu, ya waɗanda suka yi imani ku ƙara imani, ma'ana ku ɗaukaka matsayin imanin naku na yau ya ɗara na jiya, na gobe ku yi himma da ƙwazo ya ɗara na yau, kamar yadda na jibi kuma ya fi na gobe. Shine aminu, ku daɗa imani ɗin. Don wannan shine abin da sauran ayoyi suke nunawa, wato karuwar imani. Fa ammal ladzina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun liyazdadu imanan ma'a imanihim walillahi junudus samawati wal ard wa idza tuliyat alaihim ayatuhum zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Kaga zadatuhum imanan wa idza tuliyat alaihim ayatuhum zadatuhum imanan. Sannan kuma wallazina hatadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Da haka imani dai na karuwa sakamakon ayyuka idan suka yi yawaita, sannan kuma yakan ragu idan ayyuka suka zanto kaɗan. Da haka wanda ya fi kowa yawan ayyuka na gari shi ya fi kowa yawan imani, wanda kuma ya fi kowa wato tsakatsakiyar ayyuka kaga ya ɗara wanda yake mai ƙarancin ayyuka. To sai dai kuma aiki na zahiri kaɗai ko mun yawansa ba shi ne yake da tasiri ba. A'a, babban abin da ke sa yayi tasiri shine zuciya. Idan mutum yana da niyya ta gari lokacin da ya aiki, ko mun yawan aiki, idan wani ya zo ya kaɗan ya fi ka kyakkyawan niyya da ikhlasi tsakaninsa da Allah sai ya fi ka lada. Ko kuma yana da matsakaicin aiki, kana da aiki mai yawa, amma ya fi ka kyakkyawan niyya, kaga ya fi ka lada. Yana da aiki kaɗan, kana da aiki mai yawa, amma ya fi ka kyakkyawan niyya, saboda haka sai ya fi ka lada. Duk malamai sun yi ijma'in cewa khairun nasi Abubakar illa an yakuna nabiyya. Sai da Abubakar shi fi kowa falala cikin mutane in banda annabawa. To kuma dukkan malamai sun yi ijma'in cewa Abubakar radiyallahu ta'ala anhu bai fi sauran sahabbai yawan sallah ba, bai kuma fi su yawan azumi ba, bai kuma fi su yawan karatun alqur'ani ba. Akwai wanda sun fi shi yawan karatun, sun fi shi yawan qiyamul lailin, sun fi shi yawan azumin, amma shi abin da ya tsira su da shi shine ƙarfin ikhlasi. To ikhlasi kuma shi ke da tasiri wajen aiki ya zama karɓaɓɓe a wajen Allah madaukakin sarki. Don haka duk lokacin da za mu yi aiki, mu yi ƙoƙarin tsantsanta niyya tsakaninmu da Ubangiji, mu ga cewa dan shi muka yi. Wannan yana da tasiri matuƙa wajen aiki ya zanto karɓaɓɓe.